Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu a cikin wannan channel ta Aminu Online TV, especially masu Binance, to wannan bidiyon taku ce, domin Binance sun zo da wani event wanda yanzu haka event ɗin saura kwana 3 ya ƙare, wanda mutanen mu gashi nan suna ta yi, suna ta samun alkhairi, wanda ko ni ɗazu na samu 0.5, wanda a cikin group ɗina akwai wanda suka samu, akwai wanda ya samu $10, $15, akwai masu $50 ma a ciki, lafiya lau. To insha Allah inda ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan, zaka san yadda ake abin nan ba tare da ka sha wata wahala ba. Kawai deposit ne zaka yi na naira. Idan ka deposit, sai ka je ka yi rolling, zaka ga abin da Allah ya sa zaka samu. Idan da rabon ka, sai ka samu $50, zaka iya samun $10 ko 15, abin da ya sama shine. Kuma sannan ba kowa ba gaskiya, amma gaskiya ba kowa suke ba dama yayi participating ba, amma in dai kana ɗan aiki da Binance ɗinka, insha Allah za su baka dama ka yi participating. Wani ko ya je sai ga sun ce mai irin "You are not qualified" ko menene, saboda irin mutum da irin ma wanda suka buɗe Binance ɗin wannan da daɗewa kuma ba abin da suke da ita su ne. Amma insha Allah na san duk wanda ya ma wannan abin za su bashi. Sai ku gwada sa'a ku. Idan Allah ya taimake ka, ka ci dala 1000, ai kaga ka ware, ko dala 50 ko dala 15 ɗin nan ka ci, ai lafiya lau, ko dala 10, kai ko 0.5 ka samu, ai ka samu da data. To insha Allah cikin bidiyon mu ta yau zan nuna muku yadda ake abin cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. To amma dan Allah kafin fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe, za ka ga alamar ƙararrawa. Abin da kake buƙata kawai shine verified Binance. In dai kana da Binance wanda take is verified, to insha Allah kai ma za ka iya participating a cikin wannan abin ka samu. Abin da za ka yi shine kawai dai ka je ka shiga cikin Binance application naka. Idan ka ya buɗe maka daga farko, za ka ga gun da aka sa "More", sai ka shiga. Yauwa guys, insha Allah ga yadda za ka yi abin nan. Za ka duba daga farko, za ka ga gun da aka sa "More", gashi nan, sai ka shiga gurin da aka sa "More" ɗin nan. Idan ka shiga cikin "More" ɗin nan ya buɗe maka, za ka ga wani guri gashi nan an ce maka "Sell on card", sai ka shiga. Idan ka shiga "Sell on card", sai ka taɓa wannan one game ɗin nan. Kana shiga za ka ja ƙasa, sai ka ja can ƙasa, za ka ga wani guri da aka sa "Challenge", sai ka shiga wajen challenge ɗin wannan. Za ka ja na can ƙasa, gashi nan. Gashi na ƙasa KYC ɗin nan, za ka ga challenge, sai ka shiga. Idan ka shiga challenge ɗin, za ka jira ya buɗe. Kana shiga ya buɗe maka, sai ka ja ƙasa, za ka ga wani guri na farko an sa "Make deposit of at least 1 BUSD", sai ka taɓa "Do it" ɗin nan. Idan ka danna, automatically zai kai ka next inda za ka yi deposit ɗin naira. Shine kuma zan gwada muku ma yadda ake deposit ɗin, saboda ni ma yanzu haka zan yi deposit ɗin. Gashi nan, sai ka yi searching naira a wajen. Idan ka yi searching NGN, gashi nan, za ka ga naira ta fito. Yauwa, sai ka shiga bank transfer ɗin nan. Idan baka yi adding account number ba, za su baka dama ka yi adding, za su baka dama ka sa account number da kuma email naka. Yauwa, bayan ka yi haka, sai ka faɗi ko nawa kake so ka sa, amma minimum abin da ake sa 1000 ne. To amma suna charging ₦100, kaga sai dai ka yi recharging 1100. In kai continue kuma, za su nuna maka number merchant da kuma account number shi, sai ka je ka turo mai kamar yadda kake P2P da normal. To dole sai ka bi ta wannan procedure deposit ɗin shine. Gashi nan, idan ka danna continue za su baka, sai ka yi selecting, za su nuna maka merchant, sai ka duba ka ga wanne fi sauri da kuma yawan orders da kuma completion rate nashi, sai ka taɓa wanda zai turo maka da wuri in time. Gashi nan, sai ka tsaya ka zaɓa ka gani wanda ya maka. Sai ka duba verified, wanda ka gan shi da tick, verified merchant, gashi nan, sai ka danna send request ɗin nan. Idan ka taɓa send request ɗin nan, abin da za ka yi shine za su gwada maka account number merchant ɗin. Yauwa, kun gan shi, gashi nan, ga account number shi nan, sai ka kwafi account number, sai ka je can bank account naka, bank account ɗin da ka sa wajen bank transfer ɗin nan. In ka kwafe shi, sai ka je can cikin bank account ɗinka, sai ka turo mai 1100. In 2000 ce ma ka sa normal, sai ka turo mai 2000. Suna charge ₦100. Shine gashi nan, ni ma zan shiga bank account ɗina in tura mai. Gashi nan na shiga cikin bank account ɗina, gashi nan zan yi searching PalmPay ne ya bani. Ko ma wani banki ne dai baka, sai ka tura mai, gashi nan. Yau kun ga gashi na ɗauki PalmPay, gashi nan, sai in zo in sa, sai in yi pasting account number shi, daman na kwafo ta. Za ku ga sunan merchant ɗin ya bayyana, sai ka wajen amount ɗin kuma, sai ka amount ɗin da ka sa shi za ka sa. In 2000 ka sa daga can, 2000 za ka sa. Ni kuma 1100 ne sa, gashi nan na sa. Yauwa, sai ka tabbatar da ka yi confirming sunan shi, gashi nan ni ma na yi confirming. Idan ka yi confirming, sai ka zo ka tura mai, ko ma da wani irin bank account ne kake amfani da shi. Idan ka tura mai kuma, sai ka je can ka taɓa "I have paid", shi kenan.
Da ka tura mai ya successful, sai ka je ka taɓa "I have paid" ɗin wannan, sai ka jira shi na bai fi minti 2 zuwa 3 ba, zai tura maka naira. Idan kun ga nan ya ce muku successful, sai kuma step ɗin ɗaya wanda za ka bi ka samu reward ɗin da ake samu, wanda in Allah ya taimake ka za ka iya samun $10, $20, kai har $500 ma in Allah ya sa da rabonka za ka iya samun 0.5, wanda ai ko data ka saya, tunda 0.5 kusan 350. Yau gashi nan za mu jira shi yanzu, za ku gani, bari ku gani, yanzu zai yi payment ɗin, yanzu zai saki. Kun ga dai gashi nan duka bai fi ya ɗauki minti, bai ɗauki minti 2 haka. Yanzu zai biya. Kun gani, yauwa gashi nan kun ga payment sent, to shikenan ya turo mini. Yauwa gashi nan shikenan ya turo mini, sai ka yo back. Sai ka yo back. Za ka iya skipping ɗin wannan wajen, still ka ƙara dawowa daga farko wajen nan. Kun gane da yadda aka shiga? Kawai kana iya cancelling wajen nan ma dai kawai. Idan kai cancelling ɗin shi, sai ka dawo home. Gashi nan kawai dai yana ce maka payment successful ɗin, kawai ka dawo home gabaki ɗaya. Idan ka dawo home naka, za ka shiga cikin more ɗin nan. Idan ka shiga more, za ka sai ka taɓa sell on card ɗin nan. In ka taɓa sell on card ɗin nan, sai inda ka shiga dai da farko, sai ka shiga cikin challenge ɗin wannan. Za su baka dama ka yi rolling abun nan. Sai ka ga kuma abin da Allah ya sa za ka samu. Za ka iya samun $5,000 ma, za ka iya samun $50, $10, $3. Gashi nan mu bari mu yi muga, gashi nan sai ka zo ka taɓa go ɗin nan. Daga ka taɓa go ɗin nan, shikenan za ka jira su. Za ka jira, za ka ga abin da ka samu. Kun ga abin da muka samu, gashi nan mun samu 0.5 USD, to ba laifi dai. Tunda ai ko banza mun samu na data, tunda ya fi kuɗin 1 gigabyte ma. 0.5 kusan 350 gashi nan. Shikenan da ka haka kuma kowa ya san yadda ake claiming. Kana iya dawowa home ka taɓa setting, ka shiga reward center, sai ka claiming abinka. Sai ka yi redeeming. Gashi nan bari mu fito dai in gwada muku gashi nan daga farko, saboda wasu ba su san ma reward center ɗin inda yake. Yauwa kun ga gashi nan, in ka dawo home naka na Binance, sai ka taɓa can alamar profile ɗin wannan, za ka ga reward center. Sai ka shiga reward center ɗin wannan. Idan ka shiga reward center, za ka ga abin da ka samu. Idan 0.5 ne, za ka gan shi daga farko ma. Idan $100 ce ka samu, sai ka taɓa redeem. Kana taɓa redeem ɗin wannan, zai ce maka redeem successful. Shikenan za su tura maka a can kan main wallet naka. Idan P2P za ka yi, idan wani abokinka ma wanda za ka iya turawa ya baka kuɗin nashi, saboda in kuɗin naka ba su kai minimum P2P ba, idan Allah sa ka samu wata $10 ko $500, kaga shikenan. Kun ga shi nan mun redeeming, shikenan ya zo kan balance ɗinmu. Wannan shine. Kada a manta a mana subscribing. Mun gode.